Shani nawa. Me zan iya yi babu kai ne saboda Allah babu fa.
Harin da kuka lashe ta.
Muka lashe ta shanshani.
Ina tabbatar ma ya gan mu a wajen nan.
Ya gan mu?
Eh mana.
Ya za a yi ki ga abu a jiya kawai ki zo ki ɗauka saboda raini. Kuma don ubanta na sake ta sake uku.
Mun zo muna son a bamu kuɗin aikin mu an hana mu.
Wannan ɗan gidan uban waye a garin nan?
Ɗan gidan Dalmaiya ne.
Wannan ɗin?
Ni maƙocin sarkin fawa ne da yake nake zarginsa da ya sata mun akuya.
Na ɗauka.
A'a, ka ɗauka ko dai ka sata?
A'a, to ba sai ana saka yawa ba.
Kina da 'ya'ya ne yanzu a nan? Bayan an riga an kai su gabas, me naki?
Fitowa ne don in gaya maka gaskiya malam, wallahi ka ji tsoron Allah. Haka ake rayuwa, kai jira kake kawai da an haifi 'ya'ya sun ɗan tasa sun yi shekaru ka ebe su ka kai wa duniya.
Tsoro na Allah, tsoro na halin maza. Waje faram faram, amma in kin shiga ciki.
Haba malam.
Kama hanyar ce.
Aure ma yaran nan ba ƙyale su kai ba.
Wallahi baba.
Ubanka ne ni? Na haife ka ne ni?
Ni abin da nake so baba, dan Allah dan annabi karimin addu'a, domin in Allah yadda da yarda Ubangiji ne zan zamo sillar karyewa alƙadarin wannan zalimin wannan ɗin, kuma na kwato wa 'yan garin nan 'yancin su.
Menene kike kuka? Ki faɗa min menene?
An ci mutunci na, an ci mutunci na a garin nan.